Zargin limami da tsafi da sassan jikin ɗan adam a Oyo. Biyu daga cikin waɗanda aka kama a baya an taɓa kama su da zargin aikata irin wannan ɗanyen aiki. Jami'an 'yan sanda a jihar Oyo sun kama mutum uku, ciki har da wani korarren liman, bisa zarginsu da mallakar sassan jikin mutum, inda ake zargin su sun kashe shi tare da daddatsa shi domin yin tsafi a garin Ibadan a babban birnin jihar Oyo. Wani faifan bidiyon da Aminiya ta yi arba da shi ya nuna limamin da sauran mutum biyu sanye da ankwa a hannunsu a harabar sashen binciken manyan laifuka na CID da ke a jihar Ibadan, inda suka tattara sassan jikin mutumin da ake zargi sun kashe shi. Wata majiya ta ce mutanen da aka kama sun yaudari mutumin da suka kashe ne na cewa za su samar masa aikin yi, inda suka ɗauke shi a cikin motarsu zuwa wani daji a garin Moniya a ƙaramar hukumar Akinyele, inda suka hallaka shi. Majiyar ta ce asirinsu ya tonu ne a hanyarsu ta komawa ƙauye, inda suka yi kiciɓis da shingen bincike na jami'an tsaro waɗanda suka tsananta bincike bayan sun hango jini na zuba daga cikin motar tasu. Bayan 'yan sanda sun kama su ne bincike ya nuna cewa ɗaya daga cikinsu yana riƙe da muƙamin mataimakin limamin babban masallaci wato a kusa da ƙauyen Apete a ƙaramar hukumar Ido.